Sannan mai mulki ya sani, ba a iya karya opposition da ƙarfi, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya kalle mu ya san mun wuce a kalli idanmu a zare mana ido. Mun wuce. Idan sharri ake kullawa akan rayuwarmu, 'ya'yan cikinmu ma mun binne su. To menene ya saura?
Masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai suna Muhanex Media, wannan kun saurari sharan fage ne daga bakin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami dangane da adawar siyasa da take faruwa a jihar Gombe. A yanzu muna tafe da jawabin Comrade Injiniya Naziru Ibrahim, wanda mazaunin Abuja ne, asalin ɗan jihar Gombe ne. Ya yi dogon bayanai masu muhimmanci wanda ya kamata da ɗan jihar Gombe da wanda ma ba ɗan jihar Gombe ba ya saurara dangane da siyasar Najeriya gabaki ɗaya da irin siyasar da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito da shi, wanda wannan siyasa jama'a suna tsammanin za ta yi sanadiyyar gyaruwan yanayin lalacewar siyasa a Najeriya. Ku biyo mu domin sauraron wannan jawabai tun daga farkon su har ƙarshe. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa idan ba ku danna ba. Idan kun danna kuma ku saurara, ku danna mana, ku gaya mana ra'ayoyinku a comment section, ku rarraba zuwa ga 'yan uwa domin su amfana.
Duk jama'an gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ina son su tsaya a matsaya guda ɗaya. Siyasar malam ba irin tasu ba ce. Mu ba za mu je mu taɓa kowa ba, kuma ba za mu ci zarafin kowa ba, kuma ba za mu ci mutuncin kowa ba. Amma duk wanda ya taɓa mu ba za mu ƙyale ba. Na ɗaya kenan. Kuma ba gudu ba ja da baya. Babu barazanan da zaka mana da DSS, ba barazanan da zaka mana da soja, ba barazanan da zaka mana da police. Mun san doka, mun san me ya kamata mu yi, kuma mu 'yan Najeriya ne, kuma mu 'yan ƙasa ne, kuma mu 'yan jihar Gombe ne, kuma mu haifaffen cikin jihar Gombe ne, ba baƙi ba ne. Iyayenmu ma mu a cikin Gombe aka haife su. Gurɓatattun 'yan siyasa sun ɓata mutanenmu. Mutane da yawa suna ɗaukan cewa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami dan ya zama minista ko dan ya shiga ofis ɗin minista, kawai zai yi wa wuro da irin 'yan siyasa gurɓatattu suke yi, ya kwasa ya raba, ya kwasa ya raba, ya sata.
Pantami TV Concept, da wa muke tare?
Muna tare da Naziru Ibrahim daga nan mazaunin Abuja, cikakken ɗan Gombe, ɗan anguwan Jeka da Fari.
Masha Allah, injiniya, me ke tafe da kai a wannan gidan TV namu mai albarka?
Abin da yake tafe da ni, ina son in ja hankalin al'ummar jihar Gombe, alkhairi ya zo, kar mu biye 'yan doro-doro, mu taho kwanmu da kwarkwata mu mara ma Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, da kuma jan hankali ga al'umma da suke mana barazana ko kuma dori-dorido, saboda dori-dorido ne, saboda idan baka ji tsoro babu abin da zai firgita mu, shine gaskiyar magana, da kuma nuna wa mutane mahimmancin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami.
Injiniya, akwai 'yan takarkari a jihar Gombe, wanda akwai na jam'iyyar ADC, akwai jam'iyyar APC, sannan ita jam'iyyar PDP da shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yake ciki.
Na'am.
Kuma na ga ka ce mutane kana jan hankalin su akan su zaɓi shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Ko da me malam ya fi sauran 'yan takarkari da yake kwaɗaitawa al'ummar jihar Gombe su zaɓe shi?
Haba Malam Ibrahim, Malam Ibrahim, wannan tambayar taka in dai ba wai kawai ɗan jarida ta zama dole kawai an sa ta ba, ai abun a zahirance yake. Malam Ibrahim, idan ana maganan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ga ta 'yan takarkarun da muke da su a jihar Gombe, in dai mutum gaskiya yake so, kawai baki ya kamata ya ja ya shiru, kawai ya bi. Dalili shine Professor Isa Ali Ibrahim Pantami mutum ne wadda ya cancanta ta ɓangarori da dama, wadda baya buƙatan ma a yi tallansa. Domin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, al'ummar da suke cikin jihar Gombe kamata ya yi kowa ya fito ya yi godiya da Allah da Allah ya kawo mana Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin ɗan takarar gwamnanmu. Sabida babu haɗi, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya cika cika ta kamala duk inda ake buƙatan shugaba ya kasance a matsayinsa na shugaba. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya cika wannan gurbin.
Injiniya, ban sani ba, a Abuja kake zaune.
Kusan za a ce haɗuwarka da Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami watakila bai zai baka wahala ba, kuma watakila an zauna sosai za a iya sanin mu'amalan juna. Wanda kusan mun ji 'yan siyasar Gombe wasu suna sa yaran suna sukan shi da wai bashi da mu'amala. To mun san kai me zaka iya faɗi akan wannan maganar ba?
Wato abinda zan yi tsokaci a kai, wato shi ka san Ubangiji Allah ba azzalumin bawansa ba ne sai wanda ya zalunci kanshi. Wato shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, duk wanda ya zo masa da irin wannan ƙalubalen, sai Allah da kansa, ba ta wani hanya ba, kai da ka zo ka faɗi wannan abin, kai da kanka za ka zo ka ƙaryata kanka da kanka. Domin kafin ka faɗi sharrin sanda ka zo ka faɗi alkhairansa, to kai da kanka za ka ma kanka hisabi, shin maganganunka na baya ne gaskiya ko kuma maganganunka ne na yanzu gaskiya? Ina so ka gane wani abu, a matsayi da mataki da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya taka, mutane suna buƙatan cewa a'a, mu'amala zai yi ta ni da kai, ka gane ba? Kuma mutum sai ka zo kusa da shi ka yi mu'amala da shi za ka san waye ne shi. Amma Professor Isa Ali Ibrahim Pantami mu'amalarsa cikakkiya ce, in kana nufin cikakkiya cikakkiya, saboda duk wanda zai zo yi mu'amala da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, yaro ne, ƙarami ne, babba, zai jawo shi jiki, babu kyama, babu kyara, zai jawo ka jikinsa, ya nuna maka soyayya, ya nuna maka kulawa. To kaga idan mutumin da bai da mu'amala zai maka irin wannan ɗabi'ar, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk mutumin da yake kasantuwa tare da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kamar da kace maka ni mazaunin Abuja ne, ina tare, karatunsa baya wuce ni, muna tare da shi, muna mu'amala tare daidai gwargwado. Amma na Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, yadda yake daraja kai, mutunta kai, daga jin an ce masa ɗan Gombe ne, idan akwai mutane 10 a gabanka zai ce a ɗauko masa wancan ɗan nashi. So kaga idan ba mutum da ya san mutuncin ɗan jiharsa ba, mutuncin ɗan Gombe ba, wallahi tallahi ba zai maka haka ba. Kai mutum ko ƙarya yayi a Abuja ya ce shi ɗan Gombe ne, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami zai ce a iso da shi. To in ba mutumin da ya san mu'amala ba, ya san ya kamata, ya san darajar ɗan gida, waye zai maka haka? A Abuja fa muna tare da irinsu manya-manyan wadda suna nan, ba na so ambaci sunan saboda mutane su ce akwai mutane masu daraja da mutunci, saboda ba shi ya kawo mu ba. Mu ba ɗabi'ar mu bace ta gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami mu kira sunan mutane masu daraja muna cin mutuncin su. Amma akwai mutane da yawa 'yan Gombe idan sun zo Abuja suna tsoron su je kusa da su saboda sun san ba za su samu ma kusanta tare da su ba. To shi
Injiniya, ba mu sani ba, kusan kasan a yaren ɗan siyasa, tunda ma mun jima muna ganin siyasa. Idan ɗan siyasa ya jefe ka da baka da mu'amala, to abin da muke ɗauka ba a bashi ba ne, ko nashi rabon shi bai zo ba, ko kuma an baka wani abu kai ka soki mutum. A iya haka muke iya fahimtar siyasa, ba mu san ya za ka iya ganin maganar ba.
Wato Malam Ibrahim, abin da mutane suke ta nufi akan wannan abin shine, ka san problem ɗin gurɓatattun 'yan siyasa sun ɓata mutanenmu. Mutane da yawa suna ɗaukan cewa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami dan ya zama minista ko dan ya shiga ofis ɗin minista, kawai zai yi wa wuro da irin 'yan siyasa gurɓatattu suke yi, ya kwasa ya raba, ya kwasa ya raba, ya sata.
Mun ji wani yaron sa kwanaki yana maganan cewa duk lokacin da malam zai zo Gombe, lokacin da yake minista, yana karfafan shi akan a ɗauki abun da fa za a je a bawa mutane. To kaga kenan hakan shi zai iya fassara cewa mu'amalan fa ka dumbuli kuɗi ne ka je ka ba mutane.
Shi ne point ɗin da nake so in kai ka ai. Ai wancan shi yaron ai na yi tsokaci a baya. Nake ce maka su da kansu idan sun fito sun zagi malam, su da kansu suke komawa baya su ɗauko bidiyon su na baya su warware. Ka gane ai. Dalilin da yasa nake so in kai ka point ɗin nan, Malam Ibrahim, mutane sun ɗauka cewa yadda gurɓatattun 'yan siyasa in sun samu position suke zuwa su saci kuɗi, su yaga wa wadda suke so su yaga wa, su saci wadda za su sata. To sun ɗauka cewa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a lokacin da ya zama minista, duk wadda suke kusa da shi da duk wanda suke ganin 'yan uwansa ne, kawai zai sata, kawai ya kawo ya ce zo ga naka, zo ga naka. Ka gane ai. Sai suka sanda suka ya shiga ofis ɗin, sai suka fahimci cewa mu'amalar ba haka take ba. Mutum ne wadda ya san hukunci, ya san abin da Allah ya hana, ya san da ya yi daidai ne da ba daidai ba, sai ya take wannan barnan. To su kuma mutane sai suke ɗaukan wannan abin a matsayin cewa baya musu. Amma duk mutumin kirki Mutumin arziki wadda ya san abin da ya kamata ya san Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya isar da saƙonninsa yadda ya kamata, kuma ya sauke hakkinsa cikin mutunci. Mutane nawa ne a jihar Gombe suke dodorido da cewa sun ɗauki mutane aiki, sun yi kaza, sun yi kaza, amma ƙarshe menene ta fitar musu a guraren da suke? Walakanci ne ya fita, ko kora ne ya zo baya, ko kuma menene, ko kuma akwai good result a wannan gurin? Babu. So mutane suna buƙatan cewa a zo guri kawai don ka samu mukami kawai ka yaga ka wara musu. Duk wanda kaga yake fitowa yake wannan maganan azzalimi ne, so yake a saci kuɗin talakawa malam ya wara musu. To malam kuma ba wannan layin ya zo ba.
Injiniya, a matsayin 'yan gidan malam na 'yan adawa a jihar Gombe, mun ga irin abubuwan da suke faruwa, wasu a kama su da can, wasu a musu barazana da sauransu. Ba mu san wace irin magana za ka faɗa wa matasan Gombe wajen ƙarfafa musu gwiwa da kuma gujewa abubuwan da za su yi wanda bai kamata doka ba.
Malam Ibrahim, abin da zan faɗa a wannan gurin da kakkaurar murya shine duk jama'an gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ina son su tsaya a matsaya guda ɗaya: siyasar malam ba irin tasu ba ce. Mu ba za mu je mu taɓa kowa ba, kuma ba za mu ci zarafin kowa ba, kuma ba za mu ci mutuncin kowa ba, amma duk wanda ya taɓa mu ba za mu ƙyale ba. Na ɗaya kenan. Kuma ba gudu ba ja da baya. Babu barazanan da zaka mana da DSS, ba barazanan da zaka mana da soja, ba barazanan da zaka mana da police. Mun san doka, mun san me ya kamata mu yi, kuma mu 'yan Najeriya ne, kuma mu 'yan ƙasa ne, kuma mu 'yan jihar Gombe ne, kuma mu haifaffen cikin jihar Gombe ne, ba baƙi ba ne. Iyayenmu ma mu a cikin Gombe aka haife su, mu ba wai dodorido ba ne. Shi ne gaskiyar magana, ba wanda alfarma ba ce ta kawo jihar Gombe. To don hankalin mutanenmu, matasanmu, ba gudu ba ja da baya. Ba za mu taɓa mutum ba, amma mutum ya taɓa mu ba za mu bar shi ba. Shine gaskiyar magana.
Injiniya, ba mu san me kiranka ga al'ummar Gombe ba daga ƙarshe.
To daga ƙarshe dai ni zan ja hankalin al'ummar jihar Gombe maza da mata su sani cewa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami namu ba irin nasu ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, zan ja hankalinsu su mai da hankali maza da mata, ko katin zaɓensa na ɗaya kenan a hannunsa, domin za ka ga wani zai ce ma yana son malam, yana ƙaunar malam, amma kuma bai da katin zaɓe. To kaga wannan kuskure ne. Ya kamata kowa ya kasance komai nashi yana kusa da shi. Na biyu kuma zan ja hankalin masoyan malam wadda suke tunanin cewa a'a, su suna son malam, amma na kuma sabida malam ya tsaya a matsayinsa na malam, malam ya bar 'yan siyasa su yi siyasa su. Duk wanda yake faɗan haka akwai ƙarancin lissafi a tattare da shi. To don haka kai haƙuri ka bi malam, insha Allahu za mu ji daɗinsa 100% a jihar Gombe.
Masha Allah, injiniya, muna godiya.
Muna godiya, Malam Ibrahim.